أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هذا منية مني إليك يا رسول الله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana na wannan majamu'a mai tarin albarka, manya-manyan malamanmu da manya-manyan waliyai da manya-manyan sha'irai da manya-manyan zakirai na wannan majamu'a ta mai tarin albarka. Ina yi mana sallama da fatan alkhairi. Allah ya sa haka, amin. Masha Allah, ‘yan uwa, za mu kawo mana tsarabar Juma'a. Juma'a ce babbar rana, insha Allahu. Insha Allahu, ‘yan uwa suna ta tambayar mu na kasuwa, maganin kasuwa, maganin kasuwa. To ka san abubuwan, subhanallah, abubuwan ne sai a hankali. To dama dai rashin samun lokaci ne, amma dai duk lokacin da aka tambaye mu abu, muna sane da shi. Muna sane da shi cikin ikon Allah, cikin yardar Allah. Kuma idan Allah ya ba mu lokaci da za mu kawo muku, insha Allah mukan yi ƙoƙari mu ga mun kawo cikin yardar Allah. To Allah Ubangiji ya sa mu dace, alfarmar Sayyidus Sadati. ‘Yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu zan shiga yi mana bayani akan wannan babban laƙani, babban sirri mai tarin albarka. To shi wannan laƙani ko kuma na ce sirri mai girman gaske, yadda ake yin sa kamar yadda kuka ga an rubuta shi daga kan wannan bismillah, za a ɗauka insha Allahu da kuma hatimin shi ne yadda ake yin sa. Yadda ake yin sa kamar yadda kuka gan shi a rubuce haka ake rubuta shi. Idan shago ne da kai, za ka iya ka ai ma a yi wannan rubutun a farar takarda, wannan rubutun da kuke gani. Idan an rubuta shi, za a yi shi ƙafa ɗaiɗai a jikin takarda haka fara. Subhanallah. Idan an rubuta shi insha Allahu ƙafa ɗaiɗai. Idan shago ne da kai, za ka yi ƙoƙarin ajiye ɗaya a kusurwar yamma, a gabar yamma, kudu, arewa, guda huɗu kenan insha Allahu. Idan kuma kai ɗan kasuwa ne mai tafiye-tafiye, za ka iya a yi ma ƙafa huɗu a jikin takardar gaba ɗaya. Sai ka dinga barinta a jikinka ko dai wani abun sana'arka insha Allahu. Ko mai saida abinci ne haka tana abunan, to za ta iya tafiya da kayanta ko a cikin wata 'yar jakarta dai ko dai ya kasance dai laya tana kusa da ita. To insha Allahu ‘yan uwa, in dai an yi wannan, an jarraba shi, ya subhanallah, insha Allahu za a ga biyan buƙata cikin yardar Allah. Allah Ubangiji ya sa mu dace, alfarmar Sayyidus Sadati. Insha Allahu kuma za mu ci gaba da kawo muku babban laƙaninnika insha Allahu. In kai baƙo ne a wannan gida, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe sannan ka danna.